Mutumin da ya ɓoye shaida a wurinsa daga Allah. Allah ya kawo shaida ya ce gata, in lokaci kaza ya bayyana ka fito ka faɗi, ya ƙi faɗi. Wannan ba a kai sa zunubi, sai dai a kai shi. Allah ya ce ma ga shaida ka faɗi, ka fito ka yi bayani, ka ƙi. To amma fa ka sani, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah fa bai shagala daga abin da suke aikatawa. Yana ji, yana kallo, yana sane, yana kuma da iko. Tilka umma, waccan al'umma ce, wato su Ibrahim, Ishaqa, ya Isma'il, Ishaqa, Yaqub, al-asbat, jama'a ce kada khalu. Ba za ku yi cin ƙaho da su ba. Ba burin Allah wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba ka ce ni ɗan gidan annabi ne kuma ma ɗan annabi ne. Ba maganan ka ce ɗan gidan shehu ne kai, ko ɗan gidan malam, ko ɗan malam, ko matar malam. Ba ɗaya, dukka daidai ake a gaban Allah. Da malam da matansa da ƴaƴansa da shehi da ƴaƴansa da matansa, dukka ɗaya ake a gaban Allah. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Wancan da suka gabata sun gabata, sun yi abin da suka yi. Kada khalat laha ma kasabat, tana da sakamakon abin da ta aikata. Wa lakum ma kasabtum, kuma za a ba ku abin da kuka yi na alheri. Wala tus'aluna amma kanu ya'malu. Ba a ko tambayan ku abin da suke aikatawa. Aikin ku, ku za a tambayi abin da kuka yi. Wannan su ne ayoyi. Na manta ban yi mana bayan ba. Shahadatan ku da kunar ne ba tauraro ne. Shahadatan qala Ibn Kathir rahimahullah an al-Hasan al-Basri rahimahullah inna ahla al-kitabi kanu yaqra'una fi kitabillahi alladhi atahum. Ma abota littafi, Yahudu, Nasara, suna karantawa cikin littafin Allah da ya ba su na hannunsu. Inna dinal Islam, inna dina al-Islam. Lalle addini musulunci ne ɗaya addini. Shi ne albarki inna dina inda Allah al-Islam. Saboda wannan tarjama ce. Wancan ko ya zo a madarar larabcinsa. Inna dina inda Allah al-Islam ya fi daɗi. Wannan ko tarjama ce, inna dina al-Islam. Wannan haka suke karanta shi, amma kaga suka karkatar. Wancan suka kwashi nan suka ce Yahudawa ne, wannan suka ɗabi nan suka ce su ne Nasara. Amma a littafinsu suna kallon wannan aya, inna dina al-Islam. Sannan wa inna Muhammadan Rasulullah. Haka yake rubuce. Wa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati kanu bura'a min al-yahudiyyah wan nasraniyyah. Sun yi bara'a da Yahudanci, sun yi bara'a da Kiristanci. Ba Kiristoci ne ba, ba Yahudawa ne ba, su bayin Allah ne, su musulmai ne. Fashahidu lillah, sun shaida wannan ga Allah Tabaraka wa ta'ala bidalika, wa aqarru ala anfusihim lillah, sun tabbatar da wannan zukatan. Amma da Annabi Muhammad ya zo ya fara kira, an da addini ya wurin Allah ta musulunci ne, da ya fara kira, maimakon su fito su ce gaskiya ne, gashi gashi wannan annabi ne da gaskiya, haka yake a littattafan mu, ya fakata mu shahadat Allah. Suka ɓoye shaidar Allah don wasu abubuwa, don baƙin ciki ko ainihin da neman da shugabanci da wani ɗan abin duniya da suke samu. Da musulunta suka yi da sun samu nufin wannan. Inda jaza inda min dalika.
Ainihin indahu min shahadata Allah indahu min dalika, na daga cikin shaidan da suka ɓoye. Sai mu koma ciki sharhul kalimat. Atuhajjunana fillah. Ya bata naharu. Yace kaga atuhajjunana fillah ai tambaya ce. Wal istifhamu aidan litta'ajjubi min halihim. Nan tambaya na jin haushin ainihin abun nan halinsu. Ka ce mutum irin wannan ka karanta a littafinka ka gani, amma wai ka rufe ido. Alam ta'lam bi anna Allah yara min halihim. Walitawbiki, don zargin su abin da suka yi, sun yi rashin mutunci. Iyakar rashin mutunci. Lahum ala su'i sulukihim, bisa wannan mummunan mu'amalarsu. Wa ma'ana fillah, ma'ana ainihin fillahi, akwai fillahi a ko? A to na fillahi kusa kusa ma. Ma'ana fillah ai fi dinihi. Fillahi ma fi dinillah. Wa wulayatihi, da jibintansa. Wa nuskhi shara'ihi as-sabiqati, ainihin da goge shafe shari'o'in da suka gabata bil Islami. Duk wata doka, duk wani bayani na wani annabi da ya gabata an dakatar da shi saboda zuwan musulunci. Kullum suna kallo ko duniya ana gani yau in aka ce wani gwamna ya hau, babu sauran gwamna sai mai ci. Duka gwamnonin da aka yi ka Allah ka Allah shai. To maya aka yi addinin musulunci, Allah ya dakatar da ayyukan annabawa duka, ya turo manzon ƙarshe. A yanzu saƙon da i bayar shine saƙon ƙarshe, shine wanda ake neman al'umman duniya su zartas. Ba mai shiga aljanna sai wanda i biyo bayan Annabi Muhammad a wannan zamanin ɗin tun da aka haifo shi. Kama ajibun amrun nasi. Isa ya ce shekara wannan abu akwai ba a to hajjuna na fillah, saboda Allah yanzu ja in ja za ku yi da mu akan Allah. Lamarin kuna da ban haushi. Allah kuma kun san gaskiya ne. Kai, wannan jama'a ba ku da mutunci. Saboda kanan bil Islami wa kafara man lam yu'min bi Muhammadin sallallahu, duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammadu ba ya kafirta. Ba a haɗa kai da shi. Ka haɗa kai da maƙiyin Allah gobe lahira a gan ku tare. Yace a'a, ni abokina ne, mun yi aiki tare. Kana kasuwa shikenan sai aka same ka da ɗan kidnapping. Gwamnatin Najeriya ta kama ɗan kidnapping a ɗaki ɗaya, kuna wuri ɗaya, kuna harka tare. Kila yana da jari, kana da jari, cewa ni ban san shi ba, kasuwanci kawai muke tare da shi. Ayin da kunna zaton za ka sha tambaya. Za ka tambayu. Da an ce ɗan uwanka ne ke me yake da suna ko abokin harkanka ne, ni ban san shi ba. Iyaka mun haɗa kai a kasuwa saboda kasuwa ta zauna lafiya. Amma ko kowa kasuwar shi ta zauna lafiya, taka dai ba na jin za ta zauna lafiya. To amma Allah, wannan mutum ya kafircewa Allah, ya yi bore wa gwamnatin Allah, ya ce shi ba zai bi ba, an turo annabi ya ce ba zai bi ba, kai kuma kace mu haɗa kai, kun ga ku haɗa kai da shi, ku zauna wuri guda ɗaya. Wannan ya zagi Allah, kai kuma ka zo ka bi Allah. Kai, ya kamata a duba wannan lamari. Ba fa zai yiwu ba. Sai dai in ka ga an yaka to shi wancan ne ya ba addininsa. An yi musharaka wajen kafirci. Ko kuma kafirin nan ya baro nasa, ku zo ku yi musharaka a musulunci. Saboda haka nan duk wanda wa kafara man lam yu'min bi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa dinihi, da addininsa alladhi huwa al-islam, shine asli ma. Mu koma can ciki inda muka da atuhajjunana fillah atujadilunana fi dinihi, Kuna ja in ja da mu a addininsa, wal iman bihi, da imani da shi, wa bi rasulihi, da manzonsa, wal istifhamu lil inkar. Eh, abunda kuka yi ba mutunci ciki. Sai kalmar lahu mukhlisun, mukhlisun al ibadata lahu. Muna ikhlasin da'a ga Allah shi kadai, la sharika lahu. La nushriku ghayrahu fiha. Ba mu sa wani Allah a cikin bautan. Muna kaɗaita Allah da bautanmu, muna neman Allah ya yarda da mu. Wa antum mushriku. Sai aya 140. Kalma a ina a wani gaskiya ne akwai na harko na uku tunda muna tafiya da su a jere. Al-ikhlasu takhlisul ibadati shine keɓe ɗa'a min al-iltifati ila ghairillahi, daga waiwaye zuwa ga wani Allah. Shirka a fili a ce maka misali a wurin yara ko manyan ma, ya zan za ka zo sallah, zai zo sallah saboda wani mushriki ne. Idan babansu na nan zai zo sallah, idan babansu bai nan zai tafi harkokinsa, mushriki ne. Sai dai a ce ƙuruciya ce. Amma malaman islamiyya kuna da amana da aka ɗora muku fayyace wa yara. Ba za ku iya sa musu imani ba sai in Allah so, innaka la tahdi man ahbabta. Amma za ka iya yi masa bayani ka fa gane idan kana sallah saboda malamanka, idan kana sallah saboda iyayenka, kai mushriki ne. Sai dai in za ka ce saboda in yi ɗa'a ga Allah, in yi ɗa'a ga malamaina, ko in yi ɗa'a ga Allah, in yi ɗa'a ga iyayena bayan Allah sun min gargaɗi, to in haka ne zai zama ba haka ba. Zai zama ainihin abu nan. To amma kaga wannan da iyayen da ba iyayen za su yi, da malamai babu malamai ba su za su yi. Yau za ka ga tafiya in ta tafiya har manya, malaman kansu. Akwai lokacin da sukan yi aiki mushi suna shirka. Idan shugaba na nan za ga kowa yana ɓare-ɓare, zai je ya dawo ya yi aiki tukuru saboda akwai doka. Amma idan aka ce shugaba baya nan, wannan gabas, wannan yamma, wannan kudu, kaga wa'annan malamai mushrikai ne. Min haisu la yadaru. Don idan kana aiki ya kamata don Allah kake. Mai aikin na kallon ka. Wannan ba aikin su ba ne ba. Illa munabbihai ne, masu tunatarwa ne, masu an ɗora musu amana ne tun da tarbiyya aka ce su yi. Amma duk yadda za ka zuba musu karatu, ka zuba musu karatu, lokacin sallah ta ba abin da ya dame ka da su, ko su yi sallah ko kar su yi sallah ba abin da ya dame ka ba, malamin tarbiyya kake. Irin wa'annan malamai in an je an dawo, duk inda aka je aka dawo, gaskiya ƙarshe a sallame su. A ci gaba da fige su ɗaya bayan ɗaya. Inda aka samu makofinsa wannan ce to ka yi haƙuri. Bayan nasihohi mutataliya, mutaradifa. Su tsakani da Allah har gobe kuma amana ce ga shugabannin makarantu su dinga ganin irin waɗannan malamai. Ni dai wanda suke ƙarƙashin su dinga kamu. Wallahi amwala yana da wannan abu da an ce an fita sallar harkokin sa yake tafiya. Ba sai an tuna masa ba. Ai malami kafi ƙarfin a tuna maka. Kafi ƙarfin a ce wani lokacin sallah, wani mu je mu tafi wurin yara, wani ko koma wuri kaza. Kafi ƙarfin haka. Amana aka ɗora ma. Daga cikin illolin da ya kamata shugabanni su dinga kawowa, wane yana sako-sako wajen aikin ba da tarbiyya. A yi adalci in ya shiga aji yana ba da darussa yadda ya kamata, yana ba da darussa, amma ta wajen ɓangaren tarbiyya wani sai gyaran Allah. Ku sani dole ne a sa maku ido, kuma dole in an gani a kawo mun. Ku kuma da kuka gani ba ku kawo mun ba, Allah na nan. Allah zai isa mu.
Allah zai saka mu. Na ba ku amana. Ban ba ku amana don kowa je abin da ke ba. Ga abin da muka yi da ku haka. Kuma an zaɓe ku ne saboda kun cancanta. Shi isa za ka ga an je an dawo ba ma ɗauka wanda ke ba a irin wannan karatun tare da shi. Sai inda muka hanga, muka hanga babu, sai mu ɗauko wani. Wancan ba mu san irin tarbiyyar da ya samu ba, don ba mu son ka canza mana tarbiyya. Shi isa da muna ce mu fa ƴaƴan ɗalibai fa a kawo mana na nan kawai. Na wani wuri ba masu. Amma in kai ka zo ka gani, ka shiga ka fita ka ce yayi ba, to shi kenan sa mana ɗalibai da amma ka kai zaton za mu canza ta salaba saboda kai. Za mu canza manufa saboda kai. A'a, yadda ka gani ɗin nan, yadda ka ji ɗin nan, yadda ka ga ana yi shi ake. To yasa da dama mun fi son malami wanda za mu ɗauka karatu. Ana karatu da shi a irin wannan lokacin, ana karatu da shi da safe in ba lalura ta fitar da shi ba, ana karatu da shi sallar juma'a yana yi a nan. In ba lalura ba, lalura za ta iya fidda shi, za ta iya fitar da shi je wani wuri, wannan lalura ne, amma dai malami shi wannan dole ne. Domin kana mana aiki kuma kana taya mu, ba aiki ne da muke biyan ka hakkinka ba, abin da muke baka gaskiya bai kai hakkinka ba. Allah dai zai biya ka. Abin da za a baka 50,000 aka waye gari 5,000 ake baka. Ana sani yaran nan so samu ne da zai yiwu mu koya musu kyauta, ba za mu iya saboda matsaloli. Za mu sai fili, za mu sai kujeru, za mu sai cok, za a biya gwamnati wasu kuɗi, ana biyan harajin filayen nan na wasu kuɗi, ana biyan makarantar haraji saboda wasu kuɗi. Dole ne a nemi kuɗin ɗin. Inda kuma misalin da kuɗin za a yi, ba za mu yadda mutum ɗaya ya fara ba, in ka fara wata ran ka karye ba. Amma da a ce akwai wata ƙarfi an samu lalle kuɗin nan ba za su ƙare ba. Yaran nan za mu duba mu ga abin da, amma yanzu tun da yake haka ne a rage musu abin da za a iya rage musu a matsayin masu koyar da su yayyansu ne. Kuma kai ko duk abin da ka yi wa ƙaninka ba ka yi asara ba. Duk abin da ka aikata wa gidanku ba ka yi asara ba. Wanda so samu ne ake yi, ‘yan kasuwa da kasuwanci wani wuri za su kawo dukiyoyinsu a cigaba da tafiyar da tafiyan ko ba ‘ya'yansu. Ma'aikatan da suka je wajen aiki za su tattaro abin da za su kawo don a ci gaba da gudanar da cibiyar. To ballantana kai kana aiki kuma a cikin cibiyar, ai ko za ka ba da abin da ya wajaba gare ka, ko ne kusa kusa. Saboda haka nan ina maganar shirkan nan mala a ce maka ma'aikata malaman ka na isa kana fita nan da nan sai ka zo ka tadda lamari, wane da wane sun fito suna hira, wane ya ma fita, a'a wane ma ya fita abunsa kawai. Sai ka ga mutane kamar mai mutunci, kana zai ka ga ya da wane mai na ka je, a'a a'a wallahi, a'a wallahi. To kenan da baka na kaza dinga yi. Irin wannan cin amana, kai ƙoƙari mu tsare daga nan fa sai lahira, babu wani wuri. Da kaman yadda Bahaushen Arewa kan ce daga duniya sai Kaduna. To mu ba daga duniya ba, ba daga duniya sai Kaduna ba, daga duniya sai lahira. Wurin karɓan sakamako. Komai ƙanƙantar ka, komai girman ka, kakkare na kanka, gaskiya sunanta gaskiya. Ka ji tsoron Allah akan abin da kake. In kuma ba haka ba, wanda suka fi ka tsageranci sun zo sun wuce sun halaka. Mutum nawa sun karye. Mutum yana ga ya fi ƙarfin karyewa shi, ya riga ya tsallake. Wallahi baka tsallake Allah ba. Allah ya karyo ka lokaci guda ne, ka raina kanka. In lafiya kake tinƙaho da ita kana iya rasa ta. Ƴan kubbai da ka tara suna iya watsewa. Ka karyo, kuma haɗu don Allah jama'a, yara kuma yi don Allah. Mu tsaya wannan amana da muka ce za mu yi mu taimaka lokacin da ka ga ba za ka iya ba, gaskiya ka gaji. Wannan sa ido da aka ce ka sa ido ba za ka iya ba, ka tarkata ka je mana aikin. Ce malam gaskiya wannan al'amari amana ne, gaskiya ba zan iya yi ba. Na auna, na auna, na kasa.
Wani me ya faru? Ce kaga kaza na kasa cikawa, kaga kaza na kasa cikawa, kaga kaza na kasa cikawa. Ina roƙon kai min afuwa. Kaga sai mu rabu lami lafiya. In na ga abun da za mu yi a kurin ce to ba komai, ci gaba da roƙon Allah ya taimake ka ka samu ka bari ka dage. Sai malam zan sadu da Allah fa abun nan, kai ma karan kanka za ka sadu abun da za ka sadu da shi. Tunda abin da aka ce mu yi nan ba ma yi. Ka nemi ma'aikatan da su yi maka. Sai ce to shi kenan wani ba komai. Ko bukatun ka sun haura kai ba za ka iya ba, maimakon ka sutale ka koma gefe kana zage na. A'a, ka faɗa min ba zan iya ba. Ina ma fatan alheri, ina ma roƙon alheri har ga Allah. Tunda yadda na sa kaina ba zan iya cewa wani ya yi irinsa ba. A'a. Don haka nan wannan shine ikhlasi. Ka yi don Allah, ku fara ikhlasin nan, mu fara shi a kanmu, mu fara shi da ‘ya'yanmu, mu fara shi a kan matanmu, mu fara shi a mu'amalolinmu. Wa arrafahu al-Junayd rahimahullah. Junayd ya fassara ikhlasi faqala al-ikhlasu sirrun bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala. Ai sun yi muwafaka, wani sirri ne tsakanin bawa da tsakanin Allah. Za a ga sai dai alamominsa da bayyana, ba magana ainihin kangarar ko tsageru ko marasa rabo ce a shi ya sani attaka hahuna ce kazzabta kalimatu haqqin taquluhu a kalimatu haqqin wa turidu biha al-batil. Maganan da kake haka inda Allah kake nufi da mun gan shi a mu'amalarka, a mu'amalarka ba magana Allah ciki, don haka ba takawa tare da kai. Kana yin mu'amala mai kyau to nan ne zaka ce takawa hakuna, don za ku waye gari kuna mu'amala masu kyau dukkan ku. Ɗaya akwai abin da ke nufi, ɗaya akwai abin da ke nufi, nufin ku wannan ne za ta takawa hakuna. In ma wannan abu da kake ka shiga ka fita kana abubuwa ga aka ce ba dan Allah kake ba, ce wannan wani abu ne a zuci. Ni na san tsakanina da Allah, in Allah kai mu lahira ka gani. Eh, ka gani a lahira. Sirrun bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala la ya'lamuhu malakun, wani mala'ika daga cikin mala'iku bai san shi ba, fa yaktubuhu, balle ya rubuta shi. Ba ku gani yana mana magana muktasar Minhajul Qasidin, mala'iku za su yi aiki su rubuto a cika fayiloli, a ɗauka zo wajen Allah, Allah ce ku zubar da wannan duka. Ce Allah ma aikinsa ne muka gani, aikinsa ne da ya muka rubuta, ba mu daɗa ma rubuce ce kuma ta da shi ba don ni yake ba, ku zubar da shi. Ka san ku zubarwa za su yi. Mala'ika bai san ikhlasi ba. Wani zai zo da aiki, zo da aiki kankani, Allah ce ku ninka shi. La'alla irin su wanda za a ninkawa ɗaya sau miliyan ɗin nan, wanda ɗaya za a ninka 700, ya ce ku ninka shi miliyan. Insha Allah wannan ne bai yi ƙa'idan makin da ake bayarwa gashi 700, ya ce na sani. Wannan yana da wani ƙarin wani abu ne na san shi. Zuciyarsa ina saboda ne ku ninka masa. Da ka san ku aiki akwai aiki. Saboda haka nan ya alamuhu fa yaktuba, balle rubuta shi. Wala shaytanu fa yufsiduhu. Shaytan bai san inda aka makale ikhlasin ba, ballantana ya bi shi, ya bi shi, ya bata shi. Wala hawa, kuma hawa ma bata san inda yake ba, ballantana fa yumiluhu, hawan ya karkatar da aikin. Allah ka ba mu ikhlasi. Ikhlasi wani abu ne mai girma, amma mu fara tun da na zahiri. Tun daga na zahiri, na zuci mu muka sani, Allah ya sani, amma ya kamata a ganka kana kunga kunga, ka shiga ka fita, ka tare wannan, ka taro wannan, ka aikata wannan. In an bi kuma a tarar da kai da gaske ne. Iya kwakwar ɗan adam ya tarar duk inda ya bullo da gaske yake. Babu munamuna a rayuwarka. To a nan a zuci za ta yi gaskiya wani na kirki ne. Amma daga inda aka biyo na, aka biyo na, aka ka bauɗe, aka bi na, aka bi na, aka ka bauɗe, kuma ka zauna kana kare bauɗewarka. To daga nan aka tabbatar ba dan Allah kake ba. Tunda in ba dan Allah da kai ana bin ka biyar ce gaskiya ne, gaskiya kuskure an yi kuskure. Ga yadda aka yi, na yi kuskure wannan, wannan yadda na yi kuskure, a sake gwada ni.
Shikenan, in an ga kuskuren nan ƙarami ne ba zai janyo ba, tun da mai aiki ya san sirrin aikinsa ciki da bai. In ya ga kuskuren nan na wannan zai sake gwada ka. Dan kuwa ga irin kuskuren ka ba wanda za a sake gwada ka ne ba. Rufin asiri aka samu abin ya ƙare a haka. Sai a canza ka baka inda ya dace da kai. Wannan shine maganar ikhlasi. Sirri ne in ji Junaidu daga sirrori. To, sai mu koma inda muka taru, lallai na Harun yayi abun nan. Yake cewa lahu mukhlisuna, na makaranta sharhin sa ko da na gama ne kuka ce na ban naharu, gaskiya ne. Shahadatan indahu min Allah. Al-muradu bi hadhihi shahada, abin da ake nufi da wannan shaidawa, ma akhadha alaihim fi kitabihim min al-imani bin nabi, abunda Allah yayi da su, su Yahudu da Nasara yayi da su a littafinsu min al-imani bin nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama inda zuhurihi. Za su gaskata annabi yayin da duk bayyana. Duk manzo yayi da mabiyansa haka, yayi da waɗanda za su zo bayansa haka kafin a aiko shi, kuma ya gaya wa jama'ansa. Sai ga annabi Muhammadu ya bayyana, suka shure wannan alƙawali. To ko yanzu wa zai zo ice mana mu haɗa kai da su? A'a malam, baka san abin da suka yi ba. Kai tun da baka da addini, kar ka shiga harkan addini, ka bar addini wa masu addini. Lamarin ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba mu haɗe. Amma wani abu mai sauƙi, musulunci da mun zauna ƙasa ɗaya. Za mu zauna tare a ƙasa ɗaya, mu yi mu'amalar duniya tare. Amma harkan addini ba yadda za a yi a tara mu taru. Ba yadda za a yi mara addini shugabance mu. Ya zo ce ba magana addini kuwa ɗaya kawai, ba zai yiwu ba. Ko ka haɗa wallahi a rabe yake. Zahiri ka haɗa, amma a rabe ake. Ai gaskiya ne. Addinin musulunci bai ce cutar da kowa. Mu muna da yadda za mu zauna da kowane irin mutum. Annabi ya nuna mana. Saboda kana wannan kenan. Sai kalma al-ghafilu, wa mallahu bi ghafili. Ay man la yatafattan, wanda bai faɗaka. Za a yi abu a gabanka baka gani ba. Za a yi abu a kusa da kai baka sani ba. Wannan shine gafala. Ƙarshen ta wani can na nesa zai ce ga wani abu kusa da kai. Haza gafil. Haza gafil. A ce ka shigo aji misali, dole muna buga misalai da aji ne. Ka shigo aji, masu kuɗi suna faɗaka. Kafin zo kansu ka shigo aji a waye gari sai wani zai zai da wani na bacci aji. Kaga yanzu gafala da nai ga wani nan na bacci ko da kai Abdulaziz. Haza gafalatun minni. Amma amana na baku, ai duk wani yaro ban san wani wuri in gan shi fari fari sai an duba a ce ashe akwai mutum a wuri. Ko ina dama ciki da waje. In ko yanzu misali har mutum bacci a gaba na gafala. Ko babba ne a tashe shi. To Allah baya gafala. Yanzu zaka ga mutum da katon shago gari guda, amma shagon nan ya san me a ciki. Saboda mayar da hankali ta kai mayar da hankali, mai kuɗi yana zaune yana kallon abin da ake a kasuwa. TV an sa masa. Wannan kada ka gaba ni da kuɗi, ban san wannan abu ba. Ni an kace min ya kyamara nan take ake ban sani ba. Amma ga masu kyamarar nan. Ran nan wani dan uwa miƙe ce wallahi mala aka yi. Babanmu yana gida aka kama ɓarawo sau biyu. Ya zo da abun ne saboda maimai. Na farko yi suna cikin zaman su a cikin shago, sai baban sai ce ku ya tara ina wane, me ake aure kaza? Yace a ba komai ba wani kaza. Ce a ku je ku samu wuri kaza, ga kaya can an ɗauka an ɓoye wuri kaza. Nan take aka ɗauka aka je aka duba, mutumin ne ya kama kuka. Wallahi ai haƙuri, shi mutumin banza ne, wallahi ai haƙuri, ba abin da ba a yi masa ba na dubu na arziki, dan Allah ai haƙuri ba zai ƙara ba, a sake jarraba shi. Sai kenan sai baban sai kuma yi da shi. Sai gashi ya sake yi. Mai hali bai fasawa. To kai ba yadda aka kama shi dame ka ba, yanzu haka Allah ke kallon mu. Yanzu haka Allah ke mana hisabin nan.
Wanda ya baka aiki kun yi da shi wani an kutare shi kenan, kana fita ka warware shi ɗin me? Shi ba komai ne ba, amma ubangijinsa komai ne. Shi ba kowa ne ba, amma mahalicinsa komai ne wallahi. Wanda duk ici amana sai Allah nuna masa wannan duniya. Shi ma amanan nan ta bakin Bahaushe, musulmin Bahaushe ce duk wanda ici amana, amana sai ta ci shi. Sai ya gani daga duniya. In mutum jari'i ne sai Allah ya kawo maka wanda datan fitinan da baka taɓa tunanin ta duniya ba, Allah zai haɗa ka da shi. In ma a ‘ya'yanka, wa in ma a yaranka, wa in ma a matanka, wa in ma a ƴakka mace ta fitine ka. Kai wa Allah wani abu, kila kai ma ka taɓa yi. Sai tuba. Saboda haka nan shine man nan muna maganan gafala. Allah bai gafala. Gashi mu ma ba ma gafala kan kayan mu na duniya. Ba ma gafala. Kullum mutum na bi, ina bin diddigi. Man la yatafattan, wanda bai gane wa lil umuri li adami mubalatihi biha. To wannan su ne kalmomin da abun da ya samu na cikin anharu din, da abun da ya samu a cikin nujumu din. Ma'anar ayat a dunkule, abun da ke cikin waɗannan ayoyi guda uku, abun da Allah yake nufi da su. Ya amuru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallam an yunkira ala ahlil kitabi jidalahum fillahi ta'ala. Allah na umurtan jakadansa ya nuna ƙiyayyansa akan Yahudawa ma'abota littafi, gaddaddamin da suke ja in ja da suke masa, wai sai sun durkutar da shi, sai sun fasa hanyarsa, sai sun ɓata abin da izo da shi. Idda da'au, sun da sun yi da'awa annahum aula billahi min rasuli wal mu'minin. Saboda su ma'abota littafin nan sun yi da'awan sun fi kusanci da Allah daga manzon Allah, daga mu'minai mabiya Annabi Muhammad. Suna cewa su ne ahibba. Wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Mu ne ‘ya'yan Allah, mu ne soyayyu a wurin Allah. Kenan ba sai an yi magana ba, amma kai da mabiyanka ba soyayyu ne ba ku. Allah ya turo shi, Allah ya bashi muƙamin farko da ƙarshe, Allah ya ɗora shi, ku ce ba ku yarda da muƙamin da Allah ya bashi ba. Ya za mu yi mu haɗa kai da ku? A fili kuna gaba da annabinmu. Wayo za ku yi mana ku ce a'a, maganan addini daban, kuma ya je gida ya addini su ce a'a. Zaman ku lafiya, kar ku taɓa mana manzonmu. Kuma sannan ainihin zaman mu lafiya da ku, to ku kama gaban ku, mu kama gaban mu. To da ko harka wajen mu abincin mu ba zai nuna tukunya ɗaya ba. Fa'allama Allahu rasulahu, Allah ta'ala ya sanarwa da manzonsa kaifa ya ruddu alaihim. Annabi ɗan gatan Allah. Sai Allah ya sanar da shi banda fasaha da yake da ita, sai ce masa ga yadda za ka maida masu da martani. Munkiran alaihim, ya nuna yana kyaman abun da suke magana, sai an koya ma ga fasaha kuma kana da shi. Da'awahum al batila kama afhamahum, kaman yadda ya kitse su, ya shiruntar da su, shine ifham, a faɗa ma kalma da za ta toshe ma baki. Wa qata hujjatahum, ya kawar da dalilan su fi da'awahum anna Ibrahima wal anbiya ba'dahu, Ibrahim da annabawan da suka zo bayansa kanu hudan aw nasara. Shi ba haka ba ne ba. Idh qala lahu, cewa can sa qul lahum, ka faɗa masu, a antum a'lamu amillah. Allah ya ce mana ga yadda suke, ko kuma kun ce ga yadda suke, to wa fi sani? Fa in qalu nahnu a'lamu, ai gaddama ta kare. Kafaru, sun kafirta. To kuma za ka yi da kafiri? Kama gaban kan gama gabana.
Wa in qalu Allahu a'lamu, in suka ce Allah ne yafi sani, in qata'u li'anna Allah ta'ala akhbara annahum ma kanu abadan yahudan wala nasara wala nasara. In qata'u, an yanke su, an kayar da su, don Allah ta'ala ya ba da labari annahum ma kanu abadan Yahuda, hisa ko a littafin su aka kawo, wala nasara, walakin kanu muslimi. Duk ta inda amsan da suka bayar a nan sun faɗi. Thumma haddadahum ta'ala, daga nan Allah ya gargaɗe su bi jarimatihimul kubra, da babban laifi da suka aikata, wahiya kitmanuhum alhaqqa, shine ɓoye gaskiya da suke, wajuhuduhum nu'utar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa da musanta siffofin annabi, wal amru bil imani bihi, da umurni imani da annabi Muhammad inda zuhurihi, a duk lokacin da ya bayyana. Faqala wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Ai babu wanda ya fi zalunci irin mutumin da ya ɓoye shaida da aka bashi amana ya isar daga Allah, ya ɓoye, ba wanda ifi shi zalunci sai dai wanda ya kai shi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai shagala ba, bai rakkana ba ga abin da suke yi, yana jin su, yana kallon su, yana sane da inda suke, yana da ikon hukunta su a koyaushe. Thumma a'ada lahum ma addabahum bihi, daga nan aka sake maimaita masu abunda aka musu ladabi da shi fil ayati sabiqati mubalagha, saboda lamarin ya kai kololuwa fi ta'dibihim wa islahihim. Law kanu ahlan, da sun cancanta lidhalika, fa'alamahum, shine Allah ta'ala ya sanar da su anna tamassuha bi'atabil Madina والتشبث بالنسب الفارقة إلى الأولين غير مجد لهم ولا نافع، فليقبلوا على إنقاذ أنفسهم من الجهل والكفر بالإيمان والإسلام والإحسان. أن التمسح شافا بأعتاب الماضين، دندم لمغباتا، عتبة الباب، دندمل ne sunansa, dokin ƙofa, shafa dokin ƙofa na magabata, a shafa, a shafa a jiki, a sumbace shi, wannan gidan wane ke, wannan ɗakin wane kenan, ta wannan ƙofan yake bi yana wucewa, a dinga sumbantan nan, ana hurwa da ƙasa kabarinsa. Wata shabbusa bin nasabi, da yin riko da nasaba. Idza nafaka fi suri fala ansab. Haka nan wani jika annabi kafa hujja, ana a ci ko da sauƙi, ai ku kaza, ce kai in aka hura ƙaho ba nasaba, ba nasaba, wannan dan wane ne, wannan dan wane ne, kawai mai ka zo da shi. Kuma annabi tuntuni ya faɗi, ya ce babba Abbas, ka kama gabanka, ka ji tsoron Allah, goggo ki ji tsoron Allah, ban iya karɓan kyaurin Allah. Ya wane, ya wane, ya wane, ta kai yana kiran ‘ya'yansa guda guda, ballantana matansa. To saboda haka nan kama nasaba, idan ka kama nasaba wanda ainihin batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu, duk wanda aikin sai mai shi baya, ha dangantaka ba ta ɗaga shi, dangantaka ba ta sa a baka makin, in dai makaranta ce mai sunan makaranta, kana dan malam ba a ƙara mamaki, ina matan malam ba a ƙara miki maki. Don ya kamata in za a ɗabbaka gaskiya ma a kansu za a ɗabbaka. Saboda kan bin nasabi alfariga, ma'ana nasaba kan babu aiki. Ilal awwalina ghaira mujudin lahum, wannan bai fa'idan musu da komai, kama nasaba ko shafawa. Ya ba gani ba mutanen da suke zama a wurin malamai, sai ka ga ana karatu ba ruwan shi, amma an za a tashi za a je wani wuri ya gudu shiga mota. Kana ɓata kanka lokaci. Idan malami ya ajiye takalmi ka gudu ka kwashe, za ka samu albarka. Wannan sai dai ka tsiyace, ba albarka da za ka samu.
Albarka na daga maganganunsa. Albarka. Wasu za su zo daga uwa duniya su fi ka samun albarka. In kuma ka ke sai ka kare kawai kullum idan malami zai je wani ka bi shi. In ya tsaya ka tsaya, in ya zauna ka dinga muzurai. In za ka menene kana bata kanka lokaci. In yana karatu ji karatun da yake. In yana karantarwa ka lura da abin da ke karantawa. In abu ya rikice maka ka tambaya ka dinga ganewa, shi ne kake da fa'ida zaman ka kusa da malam. Amma ka ga mai iban takalmi kana bata kanka lokaci. Wanda za a je anguwa in aka saka a motan da malam zai tafi ka dinga murna mu ne na malam, kana bata kanka lokaci. Ku ba na malam ne ba duniya da lahira. Na malam suna zaune a gaban shi in yana karatu. Don kana dangantaka da malam na jini ta banza ce ba ta amfanan ka malun takarsa. Kana dangantaka da shi ta ɗalibta ba ta amfanan ka sai in kana zama a karatunsa. Shi kuma malami kullum in dai na addini ne na gabansa su ne mutane. Wanda ba sa nan wannan wani abu ne daban bai tinƙaho da su. Wanda yake ganin su a karatu to su ne. Amma masu ruga da gudu su tare masa kaza su je su ɗauki hoton shi nan su yi wane ne wannan su wanda bai ƙirga su cikin mutane. Don haka wannan nasaba fariga ba tare da ake ba ilal awwalina gairu mujidillah. Kuma wallahi wala nafa'a wala nafi'a babu mujidillah wala nafi'u. Falyaqbilu wa ala inqadhi anfusihim. Kawai mutane su tashi su fanshi kansu, su tashi su karɓo kansu. Me karɓa? Ku tashi ku yi karatu, ku yi karanta abin da ake, ku tashi ku yi aiki, mu tashi mu yi aiki shine zai fidda mu. Amma ba tinƙaho mun musulunta a karanto tarihi shekara 1000 muna cikin musulunci da ta gabata iyayenmu. Wannan bai amfana mana komai. Mutum na iya musulunta yau ya fi mu. Mutane na iya musulunta kaga ya dage ya kofi ana ce masa sabon tuba, sabon tuba, kuma sabon tuban ya fi tsohon tuban sani. Saboda haka nan wannan ba magana kuma mai kai wanda ka tuba za ka zo ka ce ni na tuba, ni na tuba, kaga na zo da kaina, kaga ka bata kanka lokaci. Da ƙofa ilimi ne lamarin. Ka yi karatu, ka yi aiki da karatun ka shine, sannan ka nemi inda za ka isa da wannan karatun ka yi amfani a cikin musulunci, kai ne kake mutum. Falyuqbilu ala inqazi anfusihim min al-jahli, daga jahilci. Kason kuma bai fidda mutum kansa daga jahilci sai da karatu. Wal kufri, ya tsame kansa daga kafirci ta hanyar bil imani wal Islami wal ihsani. Hadisin Jibrilu ne. Illa hadisin Jibrilu an fara islam, daga nan iman, daga nan ihsan. Martabatun ko maratibu min maratibil islam. Musulunci ayyuka na bayyane, imani a amalul qulub. In shi ita taqulu al islamu a'malul jawarih wal imanu a'malul qulubi wal ihsan. Wannan kan kololuwar ikhlasi kenan. Ikhlasi ya kai ikhlasi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa huwa yaraka. Ta kai in kana karanta Fatiha ka san kana magana da Allah ne. Tunda me kana ce iyyaka na'budu, ba iyahu ba, iyahu ba, a kai ka kai martaban kaman ga ka ga Allah, ga ka tsaye a gaban shi lokacin da kake roƙonsa, ga ka gashi, ba wanda ya san yadda kake da kusanci da shi na ɗan uwanka ba ka san yadda ke ba, amma nan ka san naka. Allah am iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu ya kore riya, duk wani jiji da kai, duk wani neman suna ya kau. Ainihin wa iyyaka nasta'in ya kore duk wani takabburanci. Bannan ibada baka iya yin ta sai an taimaka maka. Ba maganan girman kai, kaga kana ibada ka ɗauke ka dinga hura kanka, ni ai ba zan iya kaza ba, ni ai na kaza wani an maka ne. Daga ran da Allah ya janye taimakon da yake maka za ka koma kamar sauran. To saboda ka ihsan. Amma man madau, amma tsakaninka da waɗanda suka gabata, fahum umma kada afadau ila ma kasabu.
Sun tafi zuwa ga abin da suka yi aikata. Sun yanzu sun ji can sun samu ayyukansu. Wa sayujzauna bihi wa antum lakum ma kasabtum. Kuma kuna da sakamakon abin da kuka aikata, wa satujzauna bihi. Ka gyara aikinka, ka tara guzurinka. Ta bakin wata baiwar Allah tana cewa ni na ma rasa wai akan me zan yi kuka ne. Akan kankantan guzurina ko akan nisan tafiya. Ya tana kuka ne akan lahira, ta rasa ta ce to wai akan me ma za ta yi kuka. Akan guzurinta kaɗan ne ko kuwa akan tafiyar da za a je da nisa. Ita ce fa aka ce mata yau ma kina azumi, ta ce ya za a yi irina ba zai yi azumi ba. Ba wai tana faɗi ne saboda ita mai tsoron Allah ce ya za, a'a ita mai laifi ya ma za a yi ba za ta yi wa Allah azumi ba don ya sauƙaƙa mata. Kai ka daina mamaki irina ai azumi ya zama dole gare shi. Ita ce mai cewa duk mutumin da a ainihin ya yi ɗa'a ga Allah, to Allah ko zai nuna masa kurakuransa. In ka bi Allah, kana bautan Allah, Allah zai nuna maka kai ba komai ne ba za ka gano su. Amma ka zauna kawai bautan Allah ka na baki ne ba ka ganin laifinka. Sai mutane ne dai ke laifi, kai mutumin kirki ne. Dan magana ce za ta yi tsawo. Wala tujzauna bi amali ghairikum, ba za a saka muku da aikin wani kuwa. Ba a ɗaukan aikin wa'incan a baka. Kamar yadda ainihin kai ma ba za ku kwashi aikin ka ba wasu ba. Naka naka ne. Wala tus'aluna anhu, ba a tambayan ku abin da suka aikata na laifi ne ko na rayuwa ne ko na ilimi ne. Wa'innan su ne abin da ke cikin ayoyin nan guda uku. Min hidayatil ayati, daga abubuwan da ayoyin nan ke shiryatar da mu, na ɗaya dai fadilatul ikhlas, darajan ikhlas, yin abu saboda Allah. Ya kamata a kasuwanninmu da mu'amalolinmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da ɗalibanmu, mu yi don Allah. Uwa uba tsakaninmu da ‘yan uwanmu. Alaƙa tsakanin ‘yan uwanmu malam ba ta da kyau. Ba ni ina magana ma ‘yan uwa na jini ba da shi a ciki, amma mu'amalanmu a addini wallahi ba ta da kyau. Mu'amalan mu ta mutane tsakaninmu wanda addini ya haɗa mu a wuri ɗaya, za ka ga kamar kawai kowa bayansa aka kawo aka liƙa da jikin ɗan uwansa, ana shiri kowa sai ko igiyar ba sa ba. Ka ce a ce ka sa bayanka, kai ma sa bayanka, kai ma sa bayanka, to shikenan an haɗa kanku. Daga inda suka ga wahala wani abu ya taso kawai kowa tafiyar shi zai. To haka ba muke zaune. Yan uwan ta mu na jini ana kallon shi komai daɗewa. Za ka ga ‘yan uwancin kasuwanci ya fi ‘yan uwancin addini. Ga wani na bani labari ya ce malam tsakani da Allah haka muke. Ni ne da ni wannan ba kai na ya faru. In ji shi. Da ni ne da wani izo mai mummunan tayi a kaya na zazzage shi ya zazzage ni. Aka raba mu. Da aka raba mu da ya tashi sayan kayan sai zagaye ce wane mahaukaci ne kai. Ya ce min haka. Na ce ya na yi na zama mahaukaci kai baka zama mahaukaci ba. Ce yauwa Allah ya saka ma da alheri. Na farko kana zuwa makaranta ni ba na zuwa. Da ni da kai wa yafi kamata ya haƙuri. Jikinsa sai ya sakaci. Shikenan daga nan sai aka tafa. Sai aka koma aka yi ciniki. Kai yanzu kana ganin addini za a yi haka? Saɓani in yi shiga tsakaninka kawai baka ƙi ɗan uwanka ya mutu ba. Wannan wani irin ƴan uwantaka ne. Wannan wani irin addini ne. Gaskiya in tafiya ta yi tafiya fa zan dinga kiran suna tsakaninmu. Ban ce zan yi yanzu ba, in tafiya ta yi tafiya. Ina so na fata Allah, ina roƙon Allah ka kawo mana canji daga cikin zukatanmu. Ka sa mana imani a zukatanmu. Mu sani Imani ‘yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta jini. ‘Yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta kasuwanci. ‘Yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta sana'a. Za a ce union kaza, sana'a ce ta haɗa su. Hadda na ‘yan baro, hadda na ‘yan acaɓa, hadda na motoci, manyan motoci, injiniyoyi ga nasu, likitoci ga nasu, wane ne ga nasu, ba su yadda a shiga tsakaninsu, in dai kana cikin su ba su barin ka. Amma addini a ko bakin ciki a zuci ba a yi. To malam mai yaushe ma aka tarda yasa cikin ƙyanƙyasa da aka yi yan firahi. Kaga wannan bai kaunan wannan, wannan kuna tafiya Allah Allah yake yi, ka samu kuskure, ka samu tasgaro ake cewa. Shi kenan ya dariya ya ƙara ɗaga ka ga abin da kai. Ina amana, ina ƴan uwanta take, ina addinin yake a ran. Ya kamata mu dinga yin abubuwa saboda Allah. Ko ma samu ‘ya'yanmu sai koyi da mu, ko ma samu wai abin da ake cewa muna almajirai, kila akwai wasu suna ganin za mu iya koya musu, to sai koyi da mu, kada mu'amalan mu ta hana wasu su shigo cikin mu. Don ga yadda mu'amalar mu take tafiya, wanda bai da rabo za ga ina da wahala shigo, zai ta tunanin haka, amma mai rabo zai zo komai ko ana menene zai shigo, kuma ya zo ya tada mun ba haka dai ba. Saboda kanan wannan ikhlasi ne zai sa ka so mutum, so ba ɗan uwanka ne ba, addini ne yake ka so shi, kuma ka so shi kai masa uzuri har Allah ya sa ya faɗaka ya tashi daga wautar shi dawo kan hanya. Wa huwa adamul iltifati ila ghairillah. Shine ainihin mutum ba zai waiwaya ba zuwa ga wani Allah. A yana nan a wurin Allah. Bai waiwayawa zuwa ga wani Allah. Indal qiyam bil ibadati, in ya tashi bautan Allah. Bai waiwaya wani Allah. Za a je sallah baka dubawa ka ce a baban mu na nan muje. Yan ƙananan yara za ga ne an ce a je sallah dama suna fita. Wasu ma ba sa sallah. Wasu kuma ka gansu a can sahun baya suna kwakwarawa, kuma da su aka an tursasa musu sun zauna an yi karatu da su. Hasa aji. Wannan ya kamata a yi ba sai an je wurin alwala an koro ku ba. Ba sai an je wurin me gidan gawa an koro ku wurin ba mata. Ku ji tsoron Allah. Ku nemi ainihin mu haɗa da mu da ku mu nemi yadda za mu samu mu cika da imani. Sashi ya taimaki sashi. Wanda ya faɗakar da kai ya taimaka maka, ya taimaki addini, ya taimaka wa kansa. Malamai kuma dole ku sa hannu. Idan kuna aiki saboda shugaban ku mushrikai kuke. A ran da baya nan ba za a yi ba. Ko a faki idonsa a aikata abin da za a aikata, Allah sai ya saka masa. Allah ya san mai gyarawa, Allah ya san mai rusawa. Kuma kai mai rusawa, wallahi baka fi ƙarfin Allah ba. Baka fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka nan wannan shi ne ya ƙare da shi, ya kamata mutum ya duba Allah, kada ya waiwaya daga Allah. Kakka wata wannan ya ɓata mai, wannan ba kaza ɗin mu yanzu, a'a, ka yi aikinka don Allah. Fa huwa adamul iltifati ila ghairi Allah ta'ala 'inda al-qiyam bil ibadati. Na biyu, kullum ri'in yujza bi amalihi. Duk wani mutum ana saka masa ne da ayyukansa. Abin da kai shi za a biya ka. Wa ghairu mas'ulin an amali ghairihi, ba a tambayansa aikin waninsa. In aiki yake kowa ya cire hannu kai sa hannu kai. Ba a tambayan ka gobe mai isawa ne bai yi ba, ce to na dai kamanta nawa. Na kamanta nawa. Illa idza kana sababan fihi, sai ko in mutum ne yayi dalilin wannan mutum ya samu wannan abu, to za a ba shi ladansa. Ko yi dalilin lalacewar wannan mutum zai samu sakamakonsa. Tunda man dalla ala khair kaza, wa man dalla ala shar kaza. Kai isa ka fito ka yi tsageranci a wuri ka ce ni ba isa ba, ka koya wani ne, wani ma sai tashi ni ma ba isa ba, wancan ma tashi ni ma ba isa ba.
Muna da ƙarancin da ko jiya muna zaune fita wani yaro kiri-kiri ba. Aka ce to shikenan. Kaman abun yayi kama da wasa. Ga majamu asuwa ne, ga majamu asuwa ne, ga majamu asuwa ne. Shi dai ta ya ce shi ba zai bi su ba. Daga kunyarsa bai ƙara taɓa ta wani. Sai ko ya culla shi kaɗai. To in ka tashi irin wannan majamu'a za ka fassara ɗa'a ku. Yanzu da wannan yaushe za a shirya? An ce muku ne ko da na wuni na lokaci guda ɗaya a wuni, to ku yi ‘yan uwantaka da juna, ku guda kaza, ku tafi tare, ku dawo tare, ku zauna tare, ku yi menene tare. Kai kuma da aka ɗora ka, ka koyi shugabanci daga nan, jama'an ka ka nemo musu ruwan sha, jama'an in an tashi cin abinci ka tabbatar da jama'an ka sun samu ba a cutar da su ba, ka tabbatar da an yi kaza, ka tabbatar da an yi kaza. Wani sai dai ka gan shi shi kaɗai kamar na Annabi Musa. Menene yake cewa ayan ma? Zaka an qaumika ya Musa. Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. An ce mu ma ajalaka an qaumika, ce hum ulai. Alali ba kowa bayan shi. An ce to ka duba ka nuna min su ɗaya bayan ɗaya. A ga wani can, ga wani can, ga wani can. Ai tafiya aka ce ku tafi tare. Ga mutane kan yi mubalaga a irin wannan, ko mutuwa ɗan uwanku zai yi ku tabbatar da sai kun dawo da gawar shi gida. Duk bala'in da za a yi sai kun ɗauko ɗan kun zo da shi gida. Ba gani ba tururuwan ta tafi daji, tururuwa dabba. In ɗaya ta mutu ya ga sun gumo gawa. Wannan ya ɗauko dawa, wannan ya ɗauko kaza, wannan ya ɗauko kaza, wannan ya ɗauko gutsuren burodi, wannan ya ɗauko gutsuren burodi. A haka suna dawa sai kaga ga wani ya ɗauko gawa kim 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 kim, an ganta sai dai a kauce a bashi wuri, kaga ya mai da ita rami. To amma kai kana da mutum kana mai hankali baka san kowa ba sai kanka. Sai tururuwa tafi ka. Gawar tururuwa ba ta barin ta can. Gwano shi ma in yi gawa ya ga ya ɗauko gawa shi gida. Ka dubi inda za su tafi ɗin nan ka ga sun yi jeri. Kila za su kai ba wanda ya taɓa ƙirga wannan majamu'a ku. Ya kamata lokacin da kuka je gona yayin da babu aiki an kai taki na wasu ma an je wajen karatu. A je a duba a ƙirga majamu'ar gwano nawa nawa suke ko kuma daidai nawa ne bataliyar su mafi yawa kaza mafi kaza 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 gan sun fita sun yi layi. Su je su kamo abin da za su kamo, in wani ya mutu a hanyar za ka an ɗauko shi an dawo da shi gida. Hai inna fi dhalika la ibra. Akwai wani abu mu in mun yi lada za a samu. Zama ce ni ba abin da ya dame ni da kuwa, ni ba a isa ba. To ko ai kuwa ka isa da wahala.
Irin wannan gurin shi biyan da wancan zai shugabanci ya fi aikin da zai yi.
Aiki buwa aikin da ai aikin ne ba shi aikin da zai ba, tunda aikin ba zai ce ba sai da biyayya.
Biyayyar da.
Ai duk abu da kuka taru kuka yi yafi shine a ganin sai ke ganin aiki ba aiki ke ba. Ba aiki ke ba. Aikin da aka haɗu, ka dubi ran da muka bar wa wasu mota su share sai da suka wuni akan mota. Nan suka yi suka yi suka yi gumi suka wahala. A irin rabe-raben nan, ce a to yanzu abu da ku je ku yi kaza, mu mun tafi wuri kaza. Da ba mu tsaya an yi gaba ɗaya, ka dubi wahalar da suka sha. Kuna taron mu abu yanzu za ku gama da wannan, yanzu za ku gama da wancan, yanzu za ku gama da wannan. Sashin mutane wani na taimakon mutane, kaga irin wannan ya je ya ɗauko, wancan ma ya je ya ɗauko, wancan mai ƙarfi ya rungumo, wannan mai yanzu za ka ga kamar mala'iku ke aiki. Yadullahi ma'al jama'a. Ba aiki ne ba. Mai ganin cewa to tunda ana aiki ana kayan na shiga cikin mutane ba zan aiki da bari in zauna nan in yi aiki, malam bari dai ka zauna nan ka ɓata. Allah bai tare da kai, man shazza ma ce aka ce shazza fin nar. Annabi yayi magana mai kaushi akan irin wa'annan. Duk wanda ya fanɗare to yayi wuta kuwa. Aikinsa bai da albarka. Kai wannan dama da ku cire shi daga ciki, ita in dai ba zai gyara ba a yanzu sai a ce to fita, zo ka tafi gida. Ba mu da buƙatar ka. Ku yi group ɗinku ku je ku kama aiki inda kuke so, a gaskiya ku bari yafi. Ba amfani zuwan ku. In ma kuna son to kuwa a daga cikin nan shine sai dai in shugaban ku ya aike ku. To a galabiya za ka ba to ballada mutum shi kaɗai ka wuce cun ka bi abin a bi dama bi hagu bugo nan ba idan sa ne ake cewa ba kayi naka kayi na yaro.
Idan sa ke ce kayi naka, kayi na yaro, kayi na jama'a, kayi na babanka, kayi na kaninka, kayi na ɗanka. Aha, ka kai mutum kenan. Ka ebi naka, ka ebi na wannan, ka kwashi na wancan, ka kwashi da wannan, kuna tafiya tare tare. Wannan shi zai ƙarfafa wani ganin yadda kake, shi ma bari ya dage. Karatu kuke zuwa an kuka je aiki, ba kun je aiki ne ba. Ba kun je aiki ne ba. Amma warewa man shazza shazza fin nar. Kuma yadullahi ma'al jama'a. Inda jama'a suka taru suke aiki, wancan da suka ware Allah ba ruwan shi da su. Amma jama'a inda aka taru na tafi bai ɗaya, ballan sana ce aikin bai ɗaya ne. Zai yi wa wannan aiki ba za a iya yi ba, wasu tsiraru suka sani, to su ma su haɗu kai. Da haka na uku, al-yahudiyyatu wan nasraniyatu bid'atu. Yahudanci da nasaranci kirkirarsa aka yi. Ibtada'a al yahud wan nasara. Amma ba addini ne ba shi. Bid'a ce, akwai nahawu. Qala ta'ala ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ibrahimu alaihi salatu wassalam bai kasance ba Yahudi ba kwata kwata. Wala nasraniyan, ba kirista ba ne ba kwata kwata. Walakin kana hanifan, shi ya bar duk wani ra'ayi na duniya. Musulman ya ba da kansa ga Allah shi kadai. Wannan shine Ibrahim. Na huɗu, tafawutu zulmi bi hasabil athar al mutarattibati alaihi. Fifitan zunubi, sabo mutabayin wa mutafadil. Zalunci ya tafawatu bi hasabil athari, daidai da illar da yake haifarwa, almutarattibati alaihi, mai biyowa bayan an yi zalunci. Na biyar, hurmatu kitmani shahadati, la siyama shahadatu min Allah ta'ala. Haramcin ɓoye shaida. Wannan ta mu'amala ne ta rayuwar duniya, duk shaida da ya kamata mutum ainihin bai halatta mutum ya ɓoye shaida ba, haram ne. To ballanta na shaida daga Allah. Allah ya yi da manzonku, manzonku ya gaya maku. Idan mai kama kaza ya zo, gashi abun a littafin ku ku ɓoye. Ai haramcin wannan ya fi girma. Akwai na hau. Idh qala ta'ala wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Jama'a, kada ku dinga ɓoye shaida, ku yi shaida. Wa man yaktumha, mutumin duk da ya ɓoye shaida, fa innahu, shi mutumin na athimun qalbuhu, zuciya sama ya sabo ne. Wancan kenan na shida.
Wajen kitmanin shahada ɗin sai kasance muna aiki, akwai wanda tamu ta zo ɗaya da shi, sai na ga yayi wani abun da ba daidai ba, na je na yi masa magana, wani ma ya mishi magana, sai muka ce to bar abun a tsakaninmu saboda idan muka kai shi zai iya samun matsala. Wannan shi ma zai kasance
A cin amana ne wannan. Idan aka yi masa nasiha, idan ya riga ya gyara, zai iya gyaruwa a haka, to ya kamata ga shugaba. Domin zai ɗauki wasu matakai. A nan take ba zai ce muku ba mu je a kirawo shi kawai, shi bai yarda da abin da kai ba. In dai shugaba da bai faɗin haka. Amma dai ya san da shi. Kuma abin da ɗin nan fa sai da gangan, da na kuskure. In na kuskure ne kawai gyara za a yi, ba a sa shi ko a lissafi. Amma wannan abu gangancinsa ya yi. Akwai bambanci tsakanin ganganci da kuma abin da aka yi shi da kuskure ko mantawa. Mantawa ba a kai shi. Kuskure ba a kai shi. Amma wannan abu da ganshe wani da gangan kai wannan abu. Wannan abu akwai nau'in mugunta abin da bai kamata ka yi shi, to na gode gaskiya, ni ma na fahimta. Ko kuma kawai dole ne ga abin da kai, tunda kukan yi abotakan da zaka sa mutum dole yayi. Wannan dai kawai ba gaskiya kai ba, tun da gashi kaza kaza, saboda Allah ka nemi wuri ka zauna, don Allah ka yi daidai, ka yi kaza, ka yi kaza, shikenan shi ya zo ya gyara, dole a faɗi. In ku ba a faɗi ba an ci amana. Kuma ya kamata irin wannan za a samu fa'il. Shi shugaba wannan ya rage ga shugaba.
Wancan kuma mushkila da ta shafe shi, shi yasa dole ne mutanen da ke tare da shi yana da fayil ɗin kowa. Kuma ba dole shi ya san yana da fayil ɗin ba. Saboda duk yayin da wani abu ya tashi, in ka tuno shi kenan, idan baka tuno ba sai ka ɗauko fayilolin mutane ka duba. Yanzu misalin ba ka gani idan ana magana a ce za a ba da rahoto ga ma'aikaci, ai wannan littafin huduru za a kalla. Duk sati zai samu jan biro kaza, wata ya samu jan biro guda kaza, a shekara yana da jan biro guda kaza. To saboda kana wannan an ce ka ba da rahoto akan sai ce gaskiya mutumin kirki ne, amma bai da amana. Na saba alƙawari. In ciwo ikin yau ta zuwa ce mutumin kirki ne amma yana da ciwo, yana da laulayi. Dole ne a faɗi. Shi yasa kowane mutum za a zauna da shi da irin halinsa. Ko ba za su labe dole ne a san shi wannan yana da yawan ciwo. Kaga aiki da shi akwai na ƙasa. Ɗaukan aiki irin wannan akwai cutar da aiki. In naka ne ka ɗauke shi, kamar in ka masa albashi ka dinga bashi, wannan wani abu ne daban, amma ban da aikin jama'a. Mai yawan ciwo, mai yawan complain, mai yawan fasawa, mai yawan matsaloli, mai yawan rigingimu. Ba za a mana ɗinsa. Ba ka gani ko mutum za a ɗauka aiki sai an yi la'akari da matan shi, sai an la'akari da yawan 'ya'yan shi. Kai, wannan ko zai mana aikin kirki. Shi karan kansa nauyi ya yi masa yawa. Dole a samu wanda zai ba da aiki cikakke. Kai, musulunci fa in za a yi da gaske za a yi. Da haka na aka samu aka ba. Wannan wani abu ne daban, mutum ya taso yana da matsaloli mu ɗauki nauyin shi. Wannan wani abu ne daban. Wannan ana iya masa. Amma aiki fa zai cutar da jama'a, zai cutar da al'umma, zai cutar da yara. In misalin makaranta ce misali. Kullum uzuri, kullum uzuri ce, wannan ba aiki abin da ya cancanta. A in ya shiga makaranta waya, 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 waya. Ya kira wancan, ya kira wannan, ba harkan makaranta ba. Idan ba ku faɗi ba kun ci amana. Ku yi da shi ya bari, tunda dai waya baka bugata da mantuwa. Baka zama ainihin ka ɗauko waya ka dinga abin nan ɗinsa da cewar kila kuskure ne. Kana sani, kuma ka san an ce ka a dinga bugawa. Ba ku gani kafin ku kwatanta kafin makarantanku a aiki. Idan mutane su wannan ya buga waya, wannan ya buga aiki na tsaya. Ba ga da muka na buga waya ba. Ko wurin aiki ce an ce kwa ce wayan shi. Mun ku kana buga waya to wallahi ba ake buka so yi ba. Mu ka fita ma kawai. Wanda suke nan son isa in duk kuka ce to in dai haka ne ba za mu yi aikin ba, ce duk ku tafi. Ni yin baro waken can. In ɗebo wanda zai ɗebo. In ɗebo wanda zai ɗebo, in ɗebo buhu da na samu sauran abar shanu su ci ce ku ne dalili. Da aka dakata da waya ya ka gani. Haka fa mutum zai ɗauko zai ce to daga wannan kaza ce kowa ya kashe wayan shi. Aiki za mu yi wa Allah. Ranar ne kuka ba wa Allah. Dukkan mu mun yi mu baya mun ba da rayuwar mu sai mun kwashe waken nan. To ya za a yi kai ka dinga cutar da mu, kai magana da wannan, kai magana da wancan. In ma wani abu ta sai dai ka tara ka ce to Allah na manta ban ba da kuɗin kaza ba, ai min izini zan ba da kuɗin kaza. In an ga dama a ce ga faɗa, in an ga dama a ce a ci gaba da aiki. Kuma ka bi. In ba ka bi ba to ka saba. Sai ka jira sakamakon masu sabawa ko ka je ka buga ta ɓoye. Wannan kuma sakamakon ka na nan a wurin masu sabawa. In lada ake ba su za a baka, in zunubi ake ba su za a baka. To balantana ce yara. Wanda tunaninka da me yanzu ina ku duba fa ba katun nake ba, in galli wancan yaro, in hango wancan, wancan me yasa kai kaza, wannan yayi magana ce don me za ka yi magana kaza, sai dai ban ganka ba. To ya za a yanzu misali ina karatu ina buga waya, ina kaza, ina kaza, abun zai tafi? Bai ko bugo min waya akai ta yi tsururu na danne na kaza, wancan ma tsururu danne na kaza, kai wani abun na duba haka sai ce dalla ka haƙuri na cikin karatu. Zan kira kan anjima. Jama'a wannan rikitar kayan koli ba fa haukatar da mu zai yi ba. Za a amfani da shi inda ke da amfani. Tabbas in dai kuna aiki mai aka ce wannan buga waya, wannan buga waya, wallahi ma Allah za ka ga gaskiya aiki ya samu na ƙasa. Mutukan na ƙasa.
Malam, me yasa wai su waɗancan wanda ba mu ba?
To.
Su suna bin ka'idoji in shugaba ya ce kaza.
Eh.
Ba wanda yake so ya ce kaza.
To.
Suna bin ka'idoji, suna bin kansu, amma mu kuma kullum a ware.
Mu a warware. Nake ma kullu aure yana cewa abin da ke can bugun ce, to wai me isa wa'incan in suka sa doka za su bi ka'idan nan kai tsaye 100%? In ƙara masa da wannan. Amma muku an sa doka ba za a bi ba. Nake ma jiya fa yaro ƙarami ne fa aka ce masa ta kawai ya culla kai ta babun shi. Da aka ce magana je da kansa shi ce wannan ya fi ƙarfi na, ce ba ni shi. Ba ni shi. To menene duka ana wasa da dariya, amma karatu da yake. Kuma idan ba a kula ba a ganin wannan, ana iya maka mutum 1,000 aikin da za su yi ba su yi aikin mutum 1,000, amma masu aiki ciki ba su fi 100 ba. In dai za a bar barkatai. Illa ya kace da kai kai shigo nan, kai kai fita daga nan, kai kai me kake a tsaye, kai kai me yake kaza, ba ka iya misali irin jama'a na kai control ɗinsu. Amma ana majamu'a jama'a jama'a mutum goma goma ga shugabansu, duk abin da suka yi alaki na kanka. Kai ma haka, kai ma haka, ga abin da ake so ku kawo. Sannan kuma sauran ayyuka za ka ga abun ya ɗanyi sauƙi, za ga an yi. Saboda ka haka, wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida, lalle ku kawo rahoton kowane ne, in dai na abu don ganganci to dole ne a kawo. In kun kawo ka ku ɗauka take za a je a hukunta shi. Hatta in kana jin tsoron ma kada a faɗi, kai dai ka tabbatar da sai ka kafa shaida. Ba abun da zai maka abun da Allah bai ma ba. Shikenan ko? Ina ne mu koma inda muka taso ko na shida. Adamul ittikali ala hasabil aba'i wal ajdadi. Rashin dogaro kan ainihin darajar iyaye. Mutum ba zai kama ya ce to mutum zai shiga aljanna ta hanyar iyayensa, ko za a ba shi ladan aikin iyayensa. Ba a dogaro da darajar iyaye. Dole ya kamata mutum ya zama ya sami, kada ya zama ya zami. Hasabal kare mai kare ne mai tinƙaho da kashi. Kare a dabbobi ana ba da misalin wajen kaskanci, kare shi ne mai tinƙaho da kashi. Kare da ke ɗaukan kashi. Ba ga ko a dabbobi ba yi ko ana akwai dabba da ba ta ci mushe. Ko abu ta samu ko kai ta buge, in ka lafe ranka ta sun suna ta sun suna ta wuce cin mushe. Sai ta tafi abunta. Na ma kai kana neman mushe. Kai bai yi ba. Wannan iyaye ba mushe ne ba, amma kasusuwa dai da suka gabata sun yi nasu darajan, ya kamata a ce kai ka ɗauko ka haura su. Hasabal abai wal ajdadi wa wujubul iqbali ala nafsi, da wajabcin mutum ya durfafiransa. Iqbali ala nafsi, kun ga me yin nan a fili kaga musharaka ce. Dole ka zauna da ranka da safe ne da daddare ne, ki ɗauko raina, kin ga kin cuce ni, kin ga bin kin kasa kaza. Yanzu a yau ainihin na gashi jiya an wuce na karanta suratul Kafi, na yi salati ga annabi ko ban yi ba, kin ga kin cuce ni. Allah kai mu rana ita yau, ko kuma kafin rana ita yau na wannan ya wuce. Da me zaka hukunta ranka baka karanta suratul Kafi ba? Da me zaka ladabtar da ranka baka yi salati ga annabi ba ko kwara ɗaya na musamman salatin sai dai na sallah. A sallah ka yi, amma wannan salati ne na daban na ranar juma'a, daren juma'a wanda ake yi. To baka yi ba, yanzu ya zaka yi da ranka? Ta cuce ka, ta sawarwartar da kai. Don ita amma tu bisu'i tuhibbu di'ata, tana son lalaci, tana son mugunta. To dole ka durfafi ran nan. Malamai na magana kaman misali ne hissi, ka bita ka danne, ka ɗauka ka maka ta da ƙasa, ka tattake ka huda hancinta, ka sa igiya, ka sa lilo, daga nan ka dira a kanta. Shi kenan ka dinga ja mata burki duk inda ta yi. In kuma ka ƙi ta, za ta yi maka ka. Za ta waye gari hissa ma'anawi ita ta kwaɗa ka da ƙasa, ta sa ma zare inda ta kai ka. Kana ji kana kallo za ka aikata alheri kai ka kasa. Ka zauna a yi karatu kai kuka kaman ka mutu, gobe ka ɗora a kai rai ta ce ka Allah ƙyale mu je kawai.
Wata ta ce ma Allah zai ma gafara, wani ba ma maganan ma Allah zai ma gafara, kawai ka manta. Ta bakin wani za ga mun yi karatu tsakaninmu da karatun ana cikin littafi. In aka gama littafin yadda ka san an gama karatu. Iqbali ala nafsi litazkiyatiha, don gyara ta. Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. To ko kishiyar qad khaba man dassaha. Wa tatahiriha, da tsarkake ta bil imani sahihi, da ingantaccen imani, wal amal salih. To nan za mu haƙura, ba zai shigo ba sauran. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.